Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Kamar yadda muka ɗauki alƙawarin cewa za mu kawo muku ci gaba da shirin da muke muku bayani akan fa'idar kainuwa ga lafiyar ɗan adam. To insha Allahu a cikin wannan shiri namu a yau za mu yi muku bayani dangane da yadda ake amfani da sassan kainuwa wajen samun fa'idarta. A inda na farko za mu bayani akan ganyenta, wato muna nufin ɗanyen ganyen, da kuma yadda ake amfani da shi wajen samun waraka daga cututtukan da za mu kawo bayanin su nan ba da jimawa ba insha Allah. Ga yadda wannan bayani yake: a samu ganyen kainuwa ɗanyen kenan, sai a dandake shi. Wato idan aka dandake shi, to sai a rinka, idan an ɗan daddake shi, sai a ɗan zuba ruwa kaɗan a cikinsa, sai a tace sa, sai a rinka sha, wato dai ai kamar juice ɗinsa. To wannan magani ne sadidan na dangane da dukkanin matsalolin da suka shafi mafitsara da kuma ainihin matsala ta cutar sukari da kuma ainihin matsala ta fitsarin jini da kuma cutar da ake ce mata anemia da kuma ainihin gudawa, wato dysentery. To in dai an yi wannan haɗi kamar yadda muka kawo wannan bayani a taƙaice, kuma ta wannan hanya, wato a samu ɗanyen ganyen ita kainuwar a ainihin markaɗa shi, sai kuma a ɗan zuba ruwa kaɗan a ciki, sai a rinƙa shan sa. To insha Allah wannan matsaloli da muka yi bayani ko wannan cututtuka da muka yi bayani a taƙaice a cikin wannan shirin namu, za a samu waraka da ya gare su insha Allah. Wato na farko inda muka ce matsaloli na mafitsara, na biyu mun da muka yi bayanin cewa za a samu waraka daga cutar sukari, na uku mun da muka ce za a samu waraka daga ainihin fitsarin jini, wato tsargiya kenan, na huɗu kuma muka ce za a sami ainihin waraka daga cutar anemia, na biyar kuma muka ce za a sami ainihin waraka daga cutar da ake ce mata dysentery, ko mu ce cutar gudawa. To masu sauraro, a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri namu, a inda muka kawo muku bayani a taƙaice kamar yadda muka yi alkawari na cewa za mu ci gaba da kawo muku bayani na fa'idar kainuwa a jikin ɗan adam, a inda a yau muka yi bayanin ɗanyen ganyen nata da kuma yadda za a yi amfani da shi wajen samun waraka daga cututtukan da muka yi bayani a cikin wannan shiri. Da fatan za a rinka gwadawa. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.